A yanzu haka kai tsaye muna tare da CEO na Darul Hikima Multipurpose Ventures, center ɗin da suke koyar da harkar ICT. Za mu so mu san sunanka da ƙarin bayani da kuke a wannan center ta ku ta Darul Hikima.
Salamu alaikum, suna na Abdulkadir Mu'azu Sidi, wanda wannan sana'a Allah ya sani mun dan samu mun jima a cikinta. Muna ba da horarwa akan kwamfuta, Arabic and English. Makaranta ce, sannan muna yin mobile training. Mun mutum yana da buƙata a je gidansa a yi masa. Muna da kayan mu da muke facilities, sai mu je mu musu. Muna da kuma da special training na aji na mutum ɗaya. Muna da lokuta wanda kowane lokaci za ka iya tsintar kanka wanda ima daidai, dan akwai 8 to 10, 12 to 2, 2 to 4, 4 to 6, even na evening ma akwai shi, don muna daga 8 zuwa 10 in dai ba lokaci ne canja ba. Sannan kuma registration na shi online da ake yi yanzu, right now ma wanda muke yin sa, akwai pre-enrollment da muke yi na national ID card don rage wasu ma'aikatan wannan ma'aikata aiki bisa samun cunkoso da yake kowa ya fito bukatarsa.
Ok, to misali kamar yadda kai bayanin cewa za ku iya zuwa gidan mutum ku koya wa yaransa training, ba ma lallai sai mutum ya zo wannan center ba kenan.
Eh, gaskiya ba ma sai mutum ya zo wannan a ce center, makaranta ma za a ce, tunda akwai makaranta, akwai wajen da ake ɓangaren abubuwan na harkar commercial, akwai kuma makaranta ce wannan zaman karatu ake yi kamar da aka sani normal a makaranta ake tafi da harkokin.
To ga masu buƙata, ina wannan center ta ku take ta Darul Hikima Ventures?
Alhamdulillah, wannan tana kan titin nan da ito da Ƙofar Mata zuwa Northwest, kafin da ka wuce gate din stadium, to akwai wata kasuwar waya Alkhairat, muna opposite da ita. Abinda duk ka zo, duk wanda ka tambaya ma a wajen, kowa ya san wajen, tunda waje ne sananne. Alhamdulillah, yana gudanar da ayyukansa yadda ake so, kuma ana samun biyan buƙata cikin ikon Allah.
To muna godiya.
Eh, alhamdulillah, ni ma na gode.